Daddy, gobe Sumayya za ta dawo.
I'm aware. Mun yi waya da likita na da na haɗa su tare, ya ce gobe za su dawo. Kuma ya ce ta samu sauƙi sosai. In fact, she has recovered completely.
Eh wallahi, haka ma Rukayya ta gaya mu.
Yes.
Amma Daddy, ni fa wai shawarar da nake ba, kada a tsaya ana ɓata lokaci, da ta dawo kawai a yi wata wata kawai, ko wata ɗaya ne kawai a sa a ɗaura mana aure.
Wai ita Sumayya ce da kanta ta ce ki faɗa min haka?
Eh, ta ce tana so ka tare ta a airport gobe. Kana ɗaya daga cikin mutanen da take son fara gani.
Allahu akbar. Yata ta ce tana son ta gani. To yanzu dan Allah tana ina?
Wato Ummi, duk da haƙurinki sai da na cutar da ki. Kuma lokacin da kika farfaɗo kika tabbatar cewa da an dakatar da baikon, wannan bai sa kin canja mun ba a mu'amala tsakanin ni da ke.
Da ka bar magana nan yayi Lukman. An ce za a mana baiko, ka kwanta rashin lafiya. An fasa. Zuciyata ta kasa karɓar ƙaddarar. Ban san lokacin da na faɗi ba. Bayan hankalina ya dawo, sai na fuskanci Allah bai rubuta mana ni da kai za mu zama mata da miji ba.
Ban san ya rayuwarta za ta kasance ba idan ta dawo. Ko za ta iya cire damuwar rashin Mahmud, ta fawwala komai ta bar wa Allah, ta yi aurenta?
Umma, Umma, kin san fa Sumayya aure za ta yi, kuma ni za ta aura. So bai kamata a ce a gabana ku riƙa magana waɗansu tsofaffin samarinta har da waɗanda suka mutu ma, amma manta da su gabaki ɗaya. Gaskiya ni ba jin daɗi nake yi ba.
Da yake kai za ka aura wa kanka ko? Ni na bari.